Karatun shi duk ran da muka zo karatu, sai dai ran da na manta ban ɗauko ba. Eh, ina so in faɗi sunan littafin. A sunan shi Fi Tariqi ila al-Ulfati al-Islamiyyati. Fi Tariqi ila al-Ulfati al-Islamiyya. Muhawalatun ta'siliyatun wa ru'yatun jadida. Sunan mawallafin Abdul Fatah ibn Salih al-Yafi'i. A wannan littafin yana ƙoƙari ne ya gaya mana da Allah wanda suke da dama za su iya downloading din shi, ka gani ma ban da hard copy, so za a iya downloading din shi online. Fi Tariqi ila al-Ulfati al-Islamiyya yana ƙoƙari ne ya mahada mana sabil zuwa ya za a yi al'umman musulmi su koma zuwa ga ‘'yan uwantansu na asali, su kusanci juna, ‘'yan uwantan musulunci ya ɗaga sama, ya rinjayi dukkan ƙananan saɓanin da suke nan tsakanin al'umma, kuma su iya kyautata idarar saɓanin da ke tsakaninsu. Littafin ya yi matuƙan ƙayatar da ni. Kuma za mu riƙa karantawa, duk da ban saba karanta irin wannan littafan ba haka a wajen karatu, amma dai za mu gwada. Abin da ya sa ban saba ba, dan littafi ne kawai ba zan iya in ta bayani ba, domin zan ta ganin kaman ba buƙatan bayani, kila kuma al'umma na buƙata. Wato zan so karatun ya zama sart, amma duk da haka dai za mu yi ba sart ɗin ba, dan inda da hali ba sai na karanta baƙin ba, kawai in riƙa ba da farin, inda da hali. To amma ban nakalce shi yadda zan iya hakan ba. Ban nakalce shi yadda zan iya in ta ba da farin kawai ba baƙin ba. So za a yi haƙuri, zan karanta baƙin ko da shafi ɗaya, sai in bayanin abin da ya kunsa. Za mu fara da muƙaddima. Al-muqaddima. Ana cewa al-muqaddima, ana cewa al-muqaddama. Duk ɗaya ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'du. Faqad dhakarat majallatul mujtama' al-kuwaitiyya fi adadiha 90 ba'da 700 anna Richard Marshall, zai yi ban karanta sunan daidai ba, ذكر في خطابه لرئيس الخدمة السرية في المخابرات الأمريكية عدة توصيات لغزو المسلمين فكريا، وذكر من ضمن التوصيات تعميق الخلافات المذهبية والفرعية وتضخيمها في أذهانهم. لقد كانت سياسة الاستعمار في المسلمين ولا زالت هي فرق تسد، ولقد أفلح أعداء الإسلام في تفريق الأمة وفي تحقيق مخططاتهم، فلا يخفى على أحد ما آل إليه حال المسلمين من التفرق والتشرذم والتمزق والاختلاف والتناحر على كافة الأصعدة. فعلى الصعيد السياسي هناك أكثر من 50 دولة، كثير منها في خلافات ونزاعات، بل وتقوم أحيانا الحروب فيما بينها على أتفه الأسباب. وتلك دولة تتحالف مع دولة كافرة ضد دولة مسلمة، والآخر مع أخرى كافرة، وهكذا، هو الأخرى مع أخرى كافرة. وعلى الصعيد الفكري هناك توجهات فكرية كثيرة مختلفة فيما بينها، وهناك جماعات دعوية كثيرة مختلفة، وهناك مذاهب عقدية وفقهية كثيرة كذلك. يصل الحال أحيانا ببعضهم إلى حد التكفير والاقتتال كما لا يخفى، وما شأن العراق عنا ببعيد. وعلى الصعيد الاجتماعي هناك في كثير من البلدان قبائل كثيرة متناحرة متدابرة وأحيانا متقاتلة. وعلى المستوى الأسري والشخصي نجد الاختلافات والخصومات على قدم وساق، تعرف ذلك بدخول أي قسم شرطة أو أي مبنى محكمة. Za mu tsaya hakan. Watan bayan ya yi bismillah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ce Wata majalla da ake ce Majallatul Mujtama'il Kuwaitiyya, a adadinta na 790, ta faɗa cewa, ka san a ƙa'idan bayanan a intelligence community, irin intelligence agencies ɗin nan, sukan kai wani lokaci da ake tada su a matsayin sirri mai girma, ana wato suna tashi a classified, sai a zama wannan yanzu za a iya fitarwa saboda wasu dalilai. To wannan yana cikin irin wannan bayanan da sun kai wani lokaci an ga za a iya fitar da su, to sai aka fitar da shi. To a ciki an samu wani mutum da ake ce ma Richard Michael, ina zaton Michael ne ko dai makamancin haka, Richard Michael ina zato, a cikin wata wasiƙa da ya rubuta ma shugaban intelligence agency na America, ya rubuta mashi cewa, ya rubuta mashi wasu wasiyoyi, wasu shawarwari. Daga cikin wannan shawarwarin, ta yaya za a yaƙi al'umman musulmi, a raunana su, a hana su kataɓus, a hana su ci gaba, a ci gaba da mallakansu, a ci gaba da fasa su da watsa su, ana kwashe arzikinsu. To daga ciki ya ce, mu yi ƙoƙarin ƙara ƙarfafa saɓani na mazhaba, Shi'a, sunna, ɗariƙa, izala, izala, salafiya, kaza, kaza, saɓanin mazhaba, saɓanin fahimta, da saɓanin har a cikin furu, ƙazaya ma far'iyya, mazhaba wanda a ƙa'ida ba abin saɓani ba ne irin furu kamar malikiya, shafi'iyya, amma har ya kai ana faɗa tsakanin juna, ana ƙin auratayya tsakanin juna, ana jin kamar wani addini daban-daban ake yi. To a ƙarfafa wannan saɓanin duk yanda za a yi, a ƙarfafe shi, wata himuwa kuma abu ƙarami mu mai da shi babba, a san duk yadda za a yi a kumbura saɓanin, a kaurara shi, a nuna ma mutane ai babban abu ne, kar kai wasa da wannan lamarin. Kaman zaka gamu da tsinuwan Allah ko zaka rasa addinin kama in kai muwasala da ɗan uwanka musulmi. Ina fatan mun fahimta. To ai tafhimi, a girmama ƙananan abubuwa. Ina da gab da zan zo ɗin nan aka turo min wani clip, shi yasa ni makara wajen karatun nan. Na ɗaya daga cikin ƴan uwanmu yana magana irin wannan. Allah ya saka masa da alkhairi. Zan so a samu a saurara na Dr. Yusuf Sheikh Khalifa Ishaq Rabi. Yana magana irin wannan. Zan so ƴan uwa su sami wannan clip ɗin da yake magana akan wannan saɓanin da yadda aka zakhama a tsakanin al'umma. Wato a bakhama shi a cikin kwakwalensu, ƙananan saɓani amma a girmama shi, mu riƙa jin cewa kamar mu da wani irin kawai tsakanin mu takobi ko bindiga. Allah ya kyauta. To shine ya iyakan maganan kenan nan, wato ai ta'amikin saɓani, a ƙara zurfin saɓanin da girman shi ta yanda kawai ba mu bashi. Ɗan uwanmu ne a musulunci da manzon Allah ya mana wasiyan kai ɗan uwan kai ne, ko shi da kai ƴan uwa ne, to wannan ƴan uwantan mu kakkarya ta, mu canza mata ma'ana. Kuma yawanci baya yuyuwa, ba yanda zaka yi da hadisin al-muslimu akhul muslim, ba yanda zaka yi da ayan innamal mu'minuna ikhwa. Saboda haka mafi saukin yanda zaka yi ka ce ba musulmin ba ne, ko ba haka ba? Mafi saukin yanda zaka yi, tunda Allah ya riga ya faɗa innamal mu'minuna ikhwatun, ba ka da yanda zaka yi, fa aslihu baina akhawaykum. To mafi saukin yanda zaka yi sai ka ce ba musulmin ba ne. Allah ya kare mu. So Allah ya riga ya kulla wannan uwantan, duk yanda muka yi ba za mu iya warware ta ba. Duk yanda muka yi, sai dai mu san ranmu mu bar abin da Allah ya umurni da shi bi sarihi tanzil wa sahihi sunna. Ina fatan mun fahimta. Yace to laqad kana siyasatu, ya ce okay, siyasan masu mulkin mallaka, wato yana nufin turawan yamma, siyasan su a cikin musulmi ta kasance tun a baya kuma har yanzu tana nan, siyasan farrik tasud, raba su kai mulki ka mallake su, raba kansu ka mallake su. Yace kuma makiyan musulunci sun yi nasara ƙwarai wajen rarraba al'umman musulmi. Yace kuma wannan ba zai buya ba da kuma haƙƙaƙa watan mukhattatat ɗinsu da suka shirya. Yace wannan kuma ba abin da zai buya ba ne irin rarrabuwan da ya faru tsakanin al'ummar musulmi, sai ya ba da misalai Na kaso kasan nau'o'in rabo. Ya ce a janibin siyasa za a ga yanzu akwai ƙasashe sun fi 50 wanda suke kiran kansu ƙasashen musulmi, amma adawan da ke tsakanin wata ƙasan musulmin da wata ƙasan musulmi, ta yadda ta abuta da wata ƙasa kafira, kai ba wata ƙasa kafira ba, har ƙasan sahayina, Zionist, ƙasashen mashayan jini. Ya tabbata babu kokonto cewa wasu ƙasashen musulmi suna haɗa kai da su against wasu ƙasashen musulmi ‘'yan uwansu. Kaga wannan raba kan, ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan a siyasance kenan, ai ya gama kai ƙololuwa ai. A ce da wanda zai yadda ya haɗa kai da Israel da Isra'ila akan ‘'yan uwan shi musulmi a yaƙe su. An ce wancan harin na farko ba na biyun ba. A missiles ne ko drones ko ma dai menene dai missiles da Iran ta harba cikin Isra'ila, waɗanda suka kakkaɓo, waɗanda ƙasashen musulmi suka kakkaɓo suka faɗo da su a yaƙin na farko, sun lillinka wanda Isra'ila da kanta ta yi nasarar su faɗo da su. Wato wanda ƙasashen musulmi wanda aka bi ta saman su da wanda suke makota suka dinga kaɓowa na Iran akan Isra'ila, kuma ba su kaɓo ko ƙwara ɗaya, ko ƙwara ɗaya na Isra'ila wanda ta harba Iran ba, ko ƙwara ɗaya ba a kaɓo ba, amma waɗanda aka sauko da su na Iran da ta harba wa hasbunallah hasbunallah wa ni'mal wakil. To dai wannan bayyanannen abu ne, bayyanannen abu ne, Allah ya kyauta. Suna zaƙi da gaba tsakaninsu akan mafi ƙanƙantan dalili, ala atfahi, mafi wulaƙanta, mafi ƙasƙantan dalili sai ya zama dalilin yaƙi tsakaninsu da Allah ya kyauta. A lokacin da kuma suna nan suna ƙulla ƙawance da abuta da ƙasashe kafirai, mun ba da misali, wanda suke yaƙi da musulman suke, Allah ya kyauta. Wa ala sa'idil fikri, ya ce a mustawan kuma fikr, watan a ɓarayin ilimi kenan, a ilmance da sauransu, ya ce shi ma akwai tawajjuhat, akwai tawajjuhat, wata akwai fahimce-fahimce daban-daban na ilimi. Akwai jama'at, watan jama'at, jama'o'a da yawa ga sunan, da mazhaboba, da aqaid, aƙidoji, da ƙungiyoyi, har yakan kai wa wani lokaci wani sashin suna kafirta wani sashi, wani sashi na kafirta wani sashi. Bal yakan wuce haka wani lokaci har ya kai ga wasu suna ɗaukan makami su yaƙi junansu, musulmi da musulmi suna yaƙi da junansu. Allah ya kyauta. Ya ce, ala sa'idil ijtima'i, a mustawa kuma na zamantakewa, shi ma ga ƙasashe mun rarraba, daular musulunci ƙwara ɗaya mun rarraba ta, ƙabilu, mun koma dangantaka tsakanin ƙabilu, wato wannan ba ƙabilan mu ba, alhali addinin musulunci ya haɗa mu, amma muna jin cewa wannan ba ƙabilan mu ba ne, wannan ba ƙabilan mu ba ne, wannan ba yaran mu ba ne, muna rigima tsakanin mu. Wasu ma ɗan yaran su wanda ba musulmi ba ya fi masu musulmin wani yare. Mun ƙaddamar da yare da ƙabilanci akan addini. Allah ya kyauta. Suna nan suna ta rikici tsakaninsu, suna yaƙi tsakaninsu, a ko ma ka gama families, wannan familin da wancan familin da sauransu. To haka dai tsakanin al'umma da junansu. Kamar yadda ya ce ba za mu riƙa wuce minti 10 ba insha Allah zuwa minti 15. Ya ce wannan yanayi ne wanda zuciya yake zubar da jini, wato yake tsatsagewa saboda shi, a ido yake kuka, a goshi yake tsatsagewa, yana zubar da wato yana zubar da, yana zufa, yana tsatsagewa. Ya ce kuma abin da wannan zai haifar babu kokonto shine rauni da rugujewan ƙarfin al'umman musulmi. Wannan abin da aka sami kai a ciki, saboda Allah subhanahu wataala ya riga ya faɗa wala tanaza'u fatashalu wa tadhhabu rihukum. Sai ya ce wannan kuma shine ya ba da dama ga makiya musulmai suka sami daman wato taron dangi akan al'umman musulmi.
Suka sami daman a wato ta'addancin da suke yi akan al'umman musulmi. Za mu tsaya iya haka. Allah Ubangiji ya taimake mu. Za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambaya. Kamar yadda na ce dai, kullum za mu shafi ɗayan Allah da har mu gama littafin. Yana da yawa, ya kai shafi 300, amma a hankali a hankali Allah yadda za mu gama. Na to.